Sai sun kunna can. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa tabarakallahu bayan gidan man Dinawa, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani da kuma karatu na mata da safe tsawon kwana 24, yau na biyar. To yau kamar yadda aka sani rana ce kusan ta ƙarshe a wannan shekara ɗin, da aka za mu ba Alaramma dama ya karanta ayoyi mata yassara na Ƙur'ani, sannan mu ci gaba da bayanan. Akara mukalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. وكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Mun riga mun faɗa, sai dai ƙarashi kawai da kuma tambihi. Abu na farko da nake so in ja hankali a kansa, yanayin yadda dare da wuni suke gudana, kai ba sai an faɗa maka ba cewa wani abu zai faru nan gaba a rayuwarka. Da haka Allah ta'ala ya ce inna fi ikhtilafil laili wan nahari, shine innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa tuma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksubun. Sannan innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, har zuwa ƙarshe. A na sha faɗa a munasabobi ina cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ka abin da kake ganin ya fi sauƙi, ko dai kai mu'amalanci mutane mu'amalar da kuma Allah za ka mutu ka huta, ko kuma ka mutu a huta da kai, ɗaya kenan. Na biyu, Shine a duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa kuka haɗu da shi, nan da babu kai da ɗayan biyu zai tuna ka, ko ya tuna alherin da ka mai, ko ya tuna sharrin da ka mai. To yi ƙoƙari, billahi allazi baka da bambanci da tumakin anguwarku da shanun unguwar. Su ne dama Allah ya ce ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru maswal lahum. Saboda in kana so ka gane lissafi bai ƙwace ma ba, duba ka gani kana amfani da nan ne dan can. To in haka ne ya zama shugaban ƙasa ya zo ya tafi, ko ba haka ba ne? Wancan lokacin Aisha Buhari ita ce first lady. Zuwan dare da rana ne yasa ba ita bace yanzu, wata ce yanzu ita ce first lady a Najeriya, kuma za ta tafi, kuma wallahi sai wasu sun zo. Shine tsarin Allah. Saboda haka haka abin yake a sama, haka abin yake a jihohi. So in Allah ya ara maka dama, yi amfani da ita kafin damar ta kuɓuce, ya zama sanda za a tuna ka mai kai wa mutane da damar da Allah subhanahu wata'ala ya ara maka. Wannan kenan shi. To bayan mun tattauna watan, sai mu dawo hadisul ahad wajen malaman usulul fiqh da kuma shubhar masu inkari. Wannan babu littafin da ya kai shafi 200 a ciki, wanda suke biye da mu insha Allah za mu yi ƙoƙari cikin kuma ya sa ya huta. Mahaifiyarta Hajiya Aisha da suke tare, Allah ya kare ta da lafiya, Allah kuma ya raba ta lafiya da ita. Muna roƙon mata Allah ya buɗe mata hanyoyin arziki fiye da yadda take neman arzikin don tsarkin sunayensa. Muna mata godiya kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mata godiya dangane da ɗaukar ɗawainiya da ake yi. Sana abu na biyu, akwai ƙungiyar Izala tun daga mataki na ƙasa da kuma mataki na ainihin wato jiha, da kuma abin da ya shafi dukkan shugabannin 'yan agaji tun daga ƙasa, abin da ya shafi haka mataki na jiha. Shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, muna roƙon Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya riƙo da hannunsa, ya ɗora shi akan abin da yake na ainihin wato daidai ne. Wannan shine fatan da muke yi. Haka nan shugaban majalisar malamai ta jiha, Sheikh Malam Usman Sodangi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ma ya riƙo da hannunsa bayan rasuwan Sheikh Siraj Rabi'a. Wannan nauyi da aka ɗora masa na shugabancin majalisar malamai, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyin. Haka nan muna miƙa godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a matsayinsa na Chief Security na jihar nan, wanda dole shigowa jihar da gabatar da abin da za a gabatar na alheri bai yiwuwa dole sai da shi, sai da yaddarsa da amincewarsa da gudunmawarsa. Wanda ko je yan uwa sun sani mun je gidan yaro, wani abu ya kai mu. Cikin abin da suka faɗa mana, yana iya ƙoƙarinsa wajen taimaka ma waɗanda suke gidan yari, kuma wannan taimakon tun ma kafin ya zama gwamna yake yi da kuɗin da ya shafi aljihunsa. Har yanzu da ya zo gwamna yana iya ƙoƙarinsa wajen ciyar da waɗanda suke gidan yari. Haka kuma abin yake ba cikin azumi, kusan duk sati akwai tsarin da aka yi don taimaka ma waɗanda suke gidan yari. Haka nan muna miƙa godiya da fatan alheri zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, tare da addu'o'in ababen da aka fara samu na zaman lafiya a jihar Kaduna da wasu gurare, Allah ka tabbatar mana da shi a wannan ƙasar. Haka nan muna ainihin wato miƙa godiya zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi na uku, Alhaji Abubakar Sa'ad, musamman dangane da ƙoƙari da yake yi da ɗawainiya wajen abin da ya shafi kwamitin da ya kafa na kula da abin da ya shafi lamarin ganin wata da ɗaukan wata, da ƙoƙarin da yake wajen ya za a yi kan al'ummar musulmi ya haɗu akan wannan matsalar, da kaucewa rigingimu, da kuma sauƙin kan da yake da shi wajen mu'amalarsa da mutane da sauraron mutane, da kuma ƙoƙarin da yake yi wajen taimakon bayan Allah da taimakon addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Haka nan fadar wato shugaban ƙasa gabaki ɗayanta, musamman ta fuskar abin da ya shafi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, National Security Advisor, shine Malam Nuhu Ribadu.
Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan ofishi na Malam Nuhu Ribadu, ƙoƙarin da yake a kan harkar tsaro don Arewa ta zauna lafiya da Najeriya, wallahi ya wuce duk yadda mutane suke tunani. Kusan wannan ofishi na mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, ba taɓa lokacin da ya buɗe ya ba da dama ba malamai na musulunci da wanda ma ba na musulunci ba da manyan ƙasa, wajen duk abin da ya taso a gayyaci mutane, a ba da dama kowa ya faɗi shawarwarinsa don yadda za a yi a samu mafita dangane da abin da ya shafi ƙasar. Sannan kuma duk wanda ya san Malam Nuhu zai iya baka shaida, in yana da wasu matsalolin kana iya faɗa. Amma ko da ya riƙe EFCC da yanzu, ba wanda yake tuhuman Malam Nuhu Ribadu da cewa irin tuhume-tuhumen da ake wa raguwar mutane na rubda ciki da abin da ya shafi dukiya al'umma yana da wannan tunanin, ba shi da shi. Saboda haka a duk abin da ake samu na tsaro, galibi za ku ga, ko in ce maka duka, su suke jagoranci da abin da ya shafi wannan. Sannan yana yin wasu ayyuka, za ka ga galibi wasu ababen ya fi so yi su private ba tare da kowa ya sani ba. Yanzu kwanaki ya shigo Kaduna, Malam Isaka Yunus Almadani ya rasu. Malam Isaka Yunus Almadani yana cikin waɗanda sanda aka zo za a interview na maganan wa zai tafsiri a Sultan Bello, yana cikin waɗanda aka yi musu da Dr. Ahmad Gumi da Malam Jafar da shi, ina ganin da Malam Alasan Sa'id suna ciki, tunda usulul fiqh ya karanta ko yadda ya fara karatu, ya zo jami'ar musulunci ta Madina ya karasa. Ya zo ya je, ba wani wanda zai ce maka yana da wata alaka, amma yana jin cewa Malam Isaac Yunus, kasancewarsa malamin addini da wani abu ya kawo shi cikin jihar Kaduna, ya je har gidan, har lungun, ya ji ya jajanta wa iyalan, ya musu ta'aziyya. Irin waɗannan abubuwan yana yin su, in ba ka da dalilin sani ba za ka sani ba, don ba a media ake ɗorawa ba. Saboda haka muna fatan alkhairi. Wannan nauyi da aka ɗorawa National Security Advisor, kusan zan iya ce maka Arewa dai a yanzu a kujerar da yake kai ba taɓa mutum da yake ƙoƙari akan harkar tsaro ba kamar shi. Matsala ce ta wa ƙasa yawa, in baka san abu ba kawai baka sani ba. To mafi ƙaranci shine abin da zaka iya bi shine ka ba da alheri, kai fatan alheri, kuma kai addu'o'i. Dan matsalar tsaro ba matsala ba ce da take maganin surutu a social media, magana ce ta aiki. Kuma galibin duk wanda zaka ji suna ta analysis da surutu a na iska a social media, ko kana ganin sun san wani abu, wala abin da suka sani bai wuce kaso 20 ba cikin matsalar, kaso 80 ba su santa ba. Wannan shine. Sannan muna miƙa godiya ga wanda yake shugabantar abin da ya shafi kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa, shine Alhaji Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta ainihin wato tsakiya ne ko ta kudu. Sannan haka nan ministan tsaro wanda ya fito daga wannan jihar shine Bello Matawalle, shi ma muna miƙa saƙon fatan alheri da godiya zuwa gare shi, cewa wannan nauyi da aka tsora musu akan harkar tsaro, Allah ka ba su ikon sauke wannan nauyi. Haka nan hatta Janar Christopher Musa, a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, abin da muka sani da abin da muke da shi a ƙasa, kasancewarsa ba musulmi ba, ba shi kaɗai ke gudanar da aiki ba. So ƙasan nan tana buƙatar malamai na musulunci da wanda ba na musulunci ba su zamanto suna da adalcin da mutum in yana da alaƙa da abu ko addinin ku ɗaya, kakka zo ka ce sai ka kare shi. Idan mutum bai da alaƙa da abu ko ba addinin ku ɗaya ba, kakka raɓa mai abu. Allah ne ya faɗa mana cewa la yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A irin abin da na sani, Janar Christopher Musa yana iya ƙoƙarin shi akan abin da ya shafi lamarin ƙasar nan, hususan musamman akan abin da ya shafi Arewa. Ni a matsayina na malamin addini kuma musulmi, ni ina daga cikin waɗanda duk abin da na gani akwai hanyoyin da nake bi in na isar da saƙo zuwa gare shi don a gyara, kuma yana sauraron saƙon kuma yana karɓar shawarwarin don a gyara. To kaga haka ya kamace ya zamanto. Ba yadda za a yi, tunda shugaba ne Allah ya ɗora masa shugabanci.
To a daidai lokacin da Allah ya ara mai dama, in kana da gudunmawar da zaka bayar dan yankin kai zauna lafiya, ka bayar. To shi ma muna masa ainihin wato fatan alkhairi, Allah ya yi masa jagoranci, ya shige masa gaba. Wayannan matsaloli na tsaro, Allah ya sa ya zamanto daga kan wayannan mutanen matsalar nan ta kai ƙarshe. Sannan haka nan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, tun daga abin da ya taki mataki na sama wanda aka kawo yanzu, sannan haka nan shugaban hukumar tsaro musamman na jihar Kaduna ta farin kaya shine Hakim Abiola. Abinda na sani, yana cikin waɗanda suke iya ƙoƙarin su wajen ba mu kowace irin gudunmawa, musamman gudunmawar da take da alaƙa da yaya za a yi a zauna ainihin wato lafiya. Hakanan sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo, CP Muhammad Umar, shi ma haka muna masa fatan alkhairi. Hakanan ba yadda za a mu manta da gudunmawar da DSP Barau, sanatan Kano ta Gabas ne ko ta tsakiya ne? Tunamu arewa ne ko? Ya za ku kawo rudani? To an gane dai shugaban mataimakin shugaban majalisa na ƙasa, Sanata Barau Maliya daga jihar Kano. To shi ma wannan majalisi yana masa fatan alkhairi tare da addu'a, abubuwan da ya tasa a gaba na alkhairi Allah ya riko da hannunsa, ya masa jagoranci, kada Allah ya basa da dabararsa. Barau ya kawo aikace-aikace na ci gaban da ba lokacin da za ka tsaya kana lissafi ba ne, ya yi kaza, ya yi kaza. Abin da na sani na ƙarshen nan, goman ƙarshen nan da aka shiga, zai raba shinkafar da ta fi buhu 20,000 da wani abu ga wani yankin da ya fito, wajen yanki 10 wani abu za a raba musu wannan shinkafar. To Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai Honorable Sunusi Ahmad Dosara, wanda shine ciyaman na Maradun. Jiya ya faɗa mun cewa yana da uzuri. Tun da aka fara tafsirin nan, kusan in ka ga bai zo ba sai dai in yana da uzuri. Da shi ake fara wannan tafsiri, da shi ake gamawa kusan ko da yaushe. Hakanan waɗanda suke mahalatta irin su Alhaji Bala Mande, irin su Ofisa Aliyu, irin su shi shugaban matasa na wannan jiha ta Zamfara, Malam Naziru Buda, irin su wato Alhaji Hamisu Kamfani da ke Nijar da jama'arsa, duka muna miƙa saƙon godiya zuwa gare su. Hakanan 'yan social media wayanda suke wannan ɗauke-ɗauken, eh? Hakanan 'yan social media da suke wannan ɗauke-ɗauken, to ba za mu manta da gudunmuwar da suka bayar ba, da kuma da dandazon taron jama'ar 'yan agaji wayanda tun da aka fara da karatun mata na safe da karatun yamma, haka 'yan agaji suke ta kai komo da ba da kowace irin gudunmawa. Eh? An fahimta, haka suke ta wato ƙoƙari wajen yadda za su ba da gudunmawa 'yan agaji. Hatta iyaye mata sun yi ƙoƙari gaskiya wajen halartar karatu da sa hankali wajen sauraron karatun. Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu manta da Sanata Abdulaziz Yari ba a wannan jiha ta Zamfara, irin yadda yake ba da gudunmawa wajen taimakon addini da kuma al'umma, musamman wajen ciyar da mutane. Kusan za ka samu shine sanata makaɗaici ɗaya ɗayan da ababen da yake fitowa da shi na buhunan abinci don ya raba ma mutane, da wuya ka samu wani sanata da ke irin wannan a Najeriya. Saboda haka Sanata Abdulaziz Yari, wannan majalisi yana maka fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da ainihin wato alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da ke nan Gaya ta Nijar, shine Alhaji Ibrahim. Wannan bawan Allah yana daga cikin akwai ɗaiɗaikun 'yan uwa da ba za mu taɓa mantawa da su ba, ta yadda da'awan mutum tana farko tana jaririya, a lokacin da ta rasa waɗanda za su ba ta gudunmawa, to yana cikin ɗaiɗaikun jama'a wanda sanda suke da dama suke ba mu kowace irin gudunmawa don tafiyar addini. Alhaji Ibrahim, muna amfani da wannan majalisi, muna amfani da wannan damar, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Abinda duk kake fuskanta na matsaloli da jarrabawa, Allah ya sa ka ci jarrabawa. Allah ya yi marayuwarka albarka.
Da haka raguwar mahalatta da suke halatta, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ibn al-Qayyim yana cewa Allah ya saka da alkhairi ga mutumin da ya ba da aran zuciyarsa dan ka dasa alheri a cikin ta. To da wayanda suke mahalatta da mu masu ilqa'in darasin, Allah ka sa mu musharaka cikin ladan, sannan Allah ka tsawaita rayuwar mu cikin aikin alkhairi. Allah ka sa abin da za mu gabatar a rayuwar mu na daidai ya fi na kurakuran yawa, na kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Wayanda ba su ji na ambaci sunansu ba su yi haƙuri saboda yanayi, wani abin za ku gama sai an tuna min yanzu. Wayannan su ne abin da zan iya ilƙa'i la'akari da lokaci. Eh, dama ai dole ne ai la'akari da lokaci. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba sai na cire muku.
Wanda zai yi magana sai
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a ga na karɓi aikin Malam Anas. Malam Anas tun da aka fara wannan karatu, safe da yamma shi ake yi. Rigingimu na gwagwarmaya tun da muka zo garin nan tare da su Malam Anas da su Malam Bashir Dan Baiwa, ana ta faɗi tashi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai baki da muka samu halarta.
Malam Aliyu.
Malam daga sassa daban-daban
To ya za a yi?
A wayannan ɗalibai sun zo ne domin su mara baya wannan karatu da tafsirin sadaka da gida. Daga cikin su akwai da suka zo daga jihar Suka zo daga jihar Kebbi, akwai Malam Muhammad Sani Bena.
Bari zan tura masa ko.
Malam Muhammad Sani, ko da sallama a mutane.
Assalamu alaikum.
Akwai Malam Husaini Abubakar Gira Argungu. A tare da Malam Husaini Gira Argungu akwai jama'a da ya zo da shi, akwai kanin ta Malam Manani da sauran al'umma da ya zo da su, muna musu barka da zuwa. Akwai mutane daga Malam Manan.
Da aran ma shi ma ne. Aran ma bai ke
Daga ciki kuma akwai mutane da suka zo daga jihar Sokoto. A wayannan sun hada da Malam Sunusi Asadi Abure. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Malam Usman Idris. Shi Abdul Malik ba malam ba ne, alƙali ne. Da haka alƙali Abdul Malik daga Tambuwal, ana masa barka da zuwa. A kai ma Malam Jamilu za mu saka cikin Kebbi. Inda daga Kebbi ya taso ya gabatar da tafsirinsa a jihar Kebbi. Malam Jamilu Tahir, amma ɗan Kaduna ne, tare da shi za mu wuce. A sannan akwai mutanen Abuja, akwai Malam Kabiru Bakiya. A ni ka ya ce ga wani ko da ga wani sun da ka iya gane ka. Dakta ne masanin lafiya, sannan kuma malami ne a ɓangaren ilimi, kuma yana cikin ɗaliban malam. Sannan a cikin mutanen Abuja akwai Malam Usman Hamza Albayan. Sannan akwai na'ibin malam, in aka ce na'ibi, na'ibi ba in yau malam ba zai karatu a nan ba, to shi kaɗai malam yake da shi wanda zai zo ya wakilce shi isar da abin da yake so isar, shi ne Malam Nuruddin Abubakar daga jihar Kaduna. Malam Nura. Sannan akwai Malam Abubakar Jabar Sunna daga Zaria, jihar Kaduna. To a taƙaice kamar dai akwai arama gashi nan Gunza da ya zo tare da malam, shi ya jama Jabir, shi ya jama Malam Usman Hamza Albayan baki daga tafsirin da suka rufe a Abuja. Arama bismillah. To a taƙaice akwai wani yana hanya shi ma, Malam Saifullahi Abu Sadiq yana hanya, Allah sarki ya jarabce shi a hanya don kusan tun ƙarfe 7 na safe ya dawo daga Kano. Da haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo shi lafiya. Abinda aka samu na matsaloli Allah ya sa ya zama kafara gare shi. A kafin shiga abinda za mu shiga na gaba, Wannan littafi da kuka gani littafi ne da ɗaya daga cikin ɗaliban malam ya kawo masa hadiya. Abin da ya sa na zaɓa a zo a nuna ma mutane nan saboda ya zama tarihi ga sauran ɗalibai. Dan kana da malami yana karantar da kai kuma wanda bai hana kai masa alheri ba, bai hana ka ɗauki wasu abubuwa da kake
Saka da alheri.
So a gurguje, muna da ajandoji wanda ba duka mutanen da suka zo na gabatar za su yi magana ba, amma dai akwai takaitattu wanda za mu zaɓa su zama wakilci ga sauran mutanen saboda lokaci. Da haka mutum na farko da za mu fara kira shi ne Malam Nura. Malam Nura bin bismillah. Haka. Malam Nura, zan baka minti 2 kai.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa Malam Usman Sharo ya faɗa, kusan dukkan mu da kuke gani ɗalibai ne na malam wanda muke zama a gaban shi, muke buga littafi ya koya mana karatu. Kuma wannan karatu duk wata ake yi daga jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Mu da kuke gani wakilci ne na sauran. Akwai shi shugaban majalisin da ake karatu da shi, shi ne akwai uwa malam a Imam Yusuf Obajana, wanda shi ne shugaban ɗalibai na majalisin gaba ɗaya, da irin su Malam Gidado daga jihar Gombe, da sauransu Abu Khadija daga Gombe, da sauran da yan uwa da yawa. Muna da yawan gaske gaskiya, ɗaliban malami matasa ne zarata masu ƙoƙari. Za ka mun kawo ziyara ne ga malamin wannan majalisi mai albarka da kuma da tafsiri. Muna fata abin da malami Allah ya karɓa mishi, ya sa a mizanin ayyukan shi, kuma ya gafarta mishi kurakuran shi. Muna roƙon Allah ya kare mishi mutunci shi a duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya tsare mana mutunci shi a lokacin da yake nan da lokacin da baya nan. Wannan shi ne a taƙaice taƙaitawa, ba abin da zan iya faɗa a gaban malamina. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Ana mai tsaya ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Malam Nura, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Saboda lokaci za mu kira Malam Muhammad Sani Bela, shi ma ya zo ya samu gudiyar mintuna 2 shi ma.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Yan uwa musulmi, tun daga kan malaminmu har zuwa masu waɗanda suka zo saurare, muna godiya da kuma addu'a da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu aron kwanuka, ya rayar da mu muka samu halartar wannan. Ɗalibansa ne, muna zuwa mu zauna mu yi karatu. Malam kuma muna yi ma malam addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kuma kare shi daga sharrin masharranta, ya ba da nasara a rayuwa, ya ji kan mahaifa, ya gafarta musu, ya yi masu rahama, ya ji kan mahaifanmu gaba ɗaya. Nasiha guda ce kawai iyaka: ku ƙara riƙe malam, mutanen Gusau, ku ƙara riƙe malam da kima yadda kuka kimanta shi. Mun san kun yi komi, amma dai ku ƙara riƙe muna shi, don wasu wurare ma duk suna da buƙatar malam, amma dai kuma malam ya zaɓe ta zuwa nan wurin. Allah ya saka wa malam da aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani Bena, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda Malam Sani ya faɗa, to mutanen Gusau sai kun ƙara da addu'a, watakila malam zai dawo ko ba zai dawo ba, Allahu a'lam, amma dai ku ƙara da addu'a. Kuma watakila ba za ku iya gane ni'imar da Allah ya yi na kawo malam jihar ba sai ba shi. Da haka abinda Allah ya baku a hannu a ririta shi, kar a yi wasa da shi. Da haka ku ƙara da addu'a yanzu saboda akwai gargada. Yawwa, ƙara da addu'a. Eh? To shi ke da Allah ya sa haka, mu ma muna sa haka. A mutum na gaba, saboda dalili na uzuri, za mu kira shugaban matasa
Na Ahlus Sunna na jihar Zamfara, Malam Naziru Buda, akwai ɗan uzurin da muke da zai fitar da shi, da haka ya zo ya gabatar da jawabansa sai ya wuce.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, bayan godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ƙaddarawa sai kawo mu wannan rana a wannan shekara da malaminmu yake gabatar da rufe wannan tafsiri, wanda Allah ya ba mu wannan sa'a, wadda mun san da yawa daga cikin wasu jihohi suna muna hasada wannan ni'ima da Allah ya muna ta bijimin wannan malami wanda Allah ya azurta mu kusan shekara 4 yana gabatar da karatu a wannan jiha. Malam, muna godiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara maka lafiya. Allah ta'ala wannan ibada da aka yi, Allah ya sa ma cikin mizanin hasanat naka. Kuma muna fata Allah ya riƙe maka zuri'arka, ya shirya maka da ita. Muna fatan lokutan da Allah ya bayar ana nazari, Allah ya ƙara buɗe ƙirjinka da ƙwaƙwalwarka na yadda za ka yaƙi mutanen bid'a da 'yan shi'a na wannan ƙasa. Sauran ɗalibai wayanda suka zo ba mu gaisa ba, su Malam Husaini da sauransu, Usman Usman Shanunu, Malam Abdulmanan, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Babban abin da zai magana a bana, duk da babu lokaci, shine ita wadda ke ɗaukar wannan karatu. Babu shakka duk abin da za ta yi a duniyar nan na siyasa, babu abin da ya kai wannan a wurinta. Duk abin da za ta yi, ko raba motoci ko raba kuɗi, wannan ta gyara lahirar ta shine abu mafi a'ala. Saboda haka muna ƙarfafa Hajiya Lubuna gada ta yadda gada wani ya bada shawara ɗan kitimani ko ɗan zurmu gudu ko ɗan kwana kuti, wannan karatu ta yi ƙoƙari ta riƙe lahira ko ƙafar katako, malam ba zai bar wannan jiha ba. Kuma muna ba ku tabbaci mu ma da addu'o'in mu za mu ƙara magiya ga Allah da kuma ɗan kusancin da aka gare mu ga su Malam Usman, malam ya ƙara dawowa. Kun san abin kamar da wasa aka fara, muka ce za a dawo, to Malam Usman, malam zai ƙara dawowa in Allah ya da. Muna fata malam, yadda ka bar iyalinka ka zo ka karantar da mu, duk wanda ya ji karatun da malam ke da sauran shekaru ya san wallahi ba a yi kwana ba. Wata rana da ana karatu, malam ya turo baitota cikin Shaɗibiya, ina ta zuro kai, na ce Malam Usman, Malam Anas diba min, wai Shaɗibiya ce malam ya buɗe koko? Ya ce wallahi da kai ne aka zuba ta. To kaga wannan, duk wanda yake mahaddaci, wanda ke da alaka da Qur'ani, a ce an haddace baitota ana zubo su ba girma ba arziki, kai ka san wallahi karatu ne, nazari ne aka samu aka yi. Tunda kuna bibiya kuna ganin karatun waɗannan na shekara sama da 30, ba na baki in baka fasara a dai dan diddi ba a karanta a ce Allah ya sauke. To malam, muna fatar Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma babban wani darasi da nake so ku lura, ku dibi matasan malamai wayanda Allah ya azurta malam a ce duka suna umbrella shi. Kai ka san wallahi in za a babbake Najeriya da ayoyi da hadisi, malam ta kowane angon Najeriya zai kunna wuta. Saboda haka malam, wannan ni'ima da Allah ya ma cewa wa'annan bayan Allah su yadda mu yadda cewa duk ƙarƙashin ka muke, to ni'ima ce da Allah ya ma. Duk wanda a da kai ya san kana da ɗabi'un da wajibi ne duk mai son alkhairi yayi tarayya da kai. Ba muna yi ba ne kamar da na sha faɗi cewa gabanka, amma san Allah ne ya zaɓe ka da wa'annan ɗabi'u. Saboda haka muna fata Allah ya baka ikhlasi na riƙe wannan ɗabi'u, kuma wa'annan matasa da an riƙe da kai a bi a hankali. Malam ba dare guda ɗai ya kai inda ya kai a yanzu ba. Saboda haka in mun bi a hankali, duk inda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu kai za mu kai. Babu wata rayuwa wadda za ta mutu face sai ta canye arzikinta. Kuma ɗaukaka, subhanahu wataala ya gaya mana cewa narfa'u darajatin man nasha. Saboda haka ya ku matasa, mu yi ƙoƙari mu bi malam kuma mu bashi shawara tsakaninmu da Allah. A madadin al'umma wannan jiha ta mu ta Zamfara, mazanmu da matanmu, kai har da 'yan bid'ar da an kai ma wa'azi, na san wa'azi ya kama su, da wasu matsiyata 'yan shi'a da ke bibiya a feji. To malam, muna godiya akan wannan aiki da aka yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gidanka lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ba shekara mai zuwa ba, baɗin baɗin baɗaɗa Allah maimaita muna ya kawo muna kai wannan jiha tamu. Muna wa babban malamin, Malam Malami Manja, Wani hamshakin malami ne da Allah ya azurta mu da shi a wannan jiha, shi ma yana ɗan tara ƙura a wurare da yawa. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. To na tsawaita, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah Usman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Naziru Buda, yanzu mun maka uzuri, kana iya tafiya lalurorinka. A gurguje, abinda Malam Naziru ya faɗa, kar mutane su ɗauka ni ne ba na son malam ya dawo. Yawwa, ba ni ba ne, kuma muna nan yana cikin ma ina cikin masu yaƙi malam ya dinga zuwa. Da haka ni na san abin da na hango ne yasa na gaya muku. Yawwa, kar Malam Naziru ya koka min kashin kaji. Da haka kamar yadda kuma to na sani shi sa ai nake gaya musu ai. A gurguje, kamar yadda na faɗa, a wayannan da kuka gani gaskiya wakilci ne. Akwai ɗalibai haka haka wanda ba za su yi ƙasa da mutum 100 da wani abu ba. Sun so su zo, amma wasu suka ce bari suna da nisa, wasu su zo su wakilci wasu. Da haka kamar yadda Malam Naziru ya faɗa, malam ginshiki ne, ka da shi sai an shirya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi. Da haka a gurguje za mu nemi Malam Usaini Gero mu baka minti 2, kai ma ka zo ka ce wani abu.
Hayya Allah shi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba yawan musulmi da muka hallara a wannan majalisi mai albarka, majalisin malaminmu kuma babanmu kuma jagoranmu, Sheikh Imam Musa Yusuf Asad Sunna Hafizahullah, sauran yan uwa malamai, ɗaliban ilimi irina, muni kowa gaisuwar Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya tsawaita rayuwarmu muka ga wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah dukkanin karatu dukkan da malaye muna, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Shi kuma muna roƙon Allah ya ƙara mai jagora, ya saka mai da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. A kamar yadda kuka sani, akwai abubuwa da tare da malam na kwaikwayo na ɗabi'u na alkhairi. Daga cikin wasiyar da koyaushe da ke yawan faɗa wanda malam yake muna, musamman ne mun yi zama da malam a Kuwait wajen wata 3, koyaushe muna bacci tare da malam, muna tashi tare da malam, ne ke riƙa malam ne kashe duk da zai je. Babban wasiyar malam cewa wannan aiki idan mutum zai yi shi sa ikhlasi da yi don Allah, kuma duk wanda ya san malam, wannan ita ce babban wasiyar shi. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ayyukan mu gabaki ɗaya. A alaƙar malam da mu alaƙa ce wadda ba ƙarama ba, shi yasa akwai manyan malamai da dama waɗanda suna da rubuta tafsiri, amma idan muka zaɓi bana za mu zo wajen malam, saboda ni na san irin alaƙar da take tsakanin malam da babanmu a Shehu Dr. Abubakar Yau Argun, wanda alaƙa ce wanda Allah ɗaya san sirrin tsakaninsu. Shi yasa da yau da dama malam zai kira ni a waya ce duk abin da nake yana so in zo Kaduna. Daga na je da iso ba wani gaya mai, sai ce to ai babu buƙatar sai ka gaya ni. Matuƙar dai malam ne ya kira ka, duk abin da ya sa ka ko ba a Najeriya ba ne, ka je ka yi mai biyayya, na yadda 100% ka je ka gabatar da wannan abu. Da haka wannan da muka zo, mun zaɓi yan uwa ne muka zo tare da su, sauran iyayen mu suna wa malam fatan alkhairi, kuma suna addu'a Allah ya kare mai jagora, ya kara tabbatar da alkhairi a cikin rayuwar shi, kuma ya ba shi waɗanda za su gaje shi a cikin zuriyar shi. Abin da ta rufe da shi na ƙarshe shi ne, yan uwan musulmi, mu ƙara sa a ƙasar mu a cikin addu'a. Mun ga irin natija da addu'a ta kawo a Najeriya. Shekaran jiya na je sayan abinci a wani shago, wani bawan Allah mai shago yake gaya min cewa an samu sauƙin abinci. Wallahi sun sai abinci su sayar, amma Allah ya kayar da abincin, maimakon su samu riba faɗuwa suke yi. Wannan ya nuna addu'o'in da kuke yi su ne Allah yake karbawa. Don haka mu sa Najeriya a cikin addu'a. Shekara 8 da suka wuce na mulkin da ya wuce,
Wallahi ba a samu sauƙin abinci ba musamman fiye da bana. Duk shekara abinci ƙara tsada yake, amma bana Allah ya kawo abinci ya yi ƙasa. Muna roƙon Allah ya ƙara kawo mana sauƙi, kuma mu ci gaba da sa a samu addu'a. Matsalar tsaro Allah ya ƙara kawo mana sauƙinta, muna ganin natija sosai. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine matsayinmu na musulmai, kullum mu dinga tuna ni'imar da Allah ya mana, mu bari da ni'imar da Allah ya mana. Kun ji bayanin da malam yayi yau. Allah ya kaddare a ce ɗan garin ku, ɗan jiha ku yana daga cikin masu kula da matsalar tsaro ta Najeriya. Wallahi ba ku gane babban ni'ima ce sai ran da Allah ya doke ya kai ta wani jiha. Da haka ku ci gaba da mai addu'a. Yau in ya ci nasara, wallahi jihar Zamfara ta ci nasara. Tun ƙara mulkin Yarima da aka yi abin da ya shafi shari'a ta musulunci, har yau addu'a ake wa Zamfara. Wannan ya nuna in an samu natija da nasara ta matsalar tsaro, dole in awa Matawallen addu'a akan nasarar da ya ce, dole awa Zamfara addu'a fiye da Matawalle. Da haka wajibi ne mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa su yi lafiya su kare lafiya, kuma Allah ya kawo sauƙi, ya ƙara kawo mana sauƙin matsalar tsaro a Najeriya da Zamfara da baki ɗaya da sauran jihohi ga baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Ba zan tsawaita ba a nan, zan ce wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka akwai babban malami da ya samu halartar wannan rufin karatu, Malam Ibrahim Bala ne, wanda muna masa barka da zuwa, Allah ya saka masa da alheri.
So mutum na gaba a gurguje da za mu nema shine Malam Sunusi Asadus Sunnah Amore, amma minti 1 zan baka ka gaisa da mutane ka tashi. Minti 1.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Sa'an kuma muna ƙara jaddada godiyarmu ga babban shehin malaminmu al-ma'arufu la yu'arraf, tanki baƙin ciki 'yan kamisho, ka je tasha a ce ba mota, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ciwon cikin mahasada. A wannan shekara na samu gabatar da hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma mutum na farko wanda ya bani shawara shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kuma daga cikin karamcin malam, idan malam ya ga mutum ya samu zalla ya kuskure, malam ba mai watsa kuskure ba ne, mai asota kuskure ne. Duk lokacin da muka samu zalla muka samu kuskure, wallahi malam yake ƙoƙari ya kira mu. In bai same mu ba, ya kira wanda da an kira shi zai ce malam na da mu. Wannan shine karaman malam. Allah ta'ala ka saka wa malam da alkhairi. Maimakon wasu zaka ga malamai ne, malaman ka ne ma in sun ji kaya kuskure ƙoƙarin suka yi su ɗauko kuskuren su yaɗa wa mutane. Allah ka ji kan wani malami yake cewa innal karima uyubun nasi yasturuha, amma al-la'imu fa thartharu wa faddahu, imma ra'a zallatan kalbarqi yanshuruha, amma al-karimu fasattaru wa nasahu. To malam karimi ne. Malam, Allah ka tsawaita mana rayuwarka akan bin tafarki na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma malam, Allah ta'ala shi ƙara baka ikon haƙuri da mu, saboda wata ran za mu saki layi malam ya taro mu. In mallam bai taro mu ba, Shanunu. In mallam Shanunu bai taro mu ba, Malam Ali. To a hankali a hankali dai muna tafiya da gargada, muna tashi muna faɗuwa, amma mu ware miƙewa biznillahi ta'ala. Sheikh, Allah ka saka mai alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Sanusi Amore. A gurguje zan kira Malam Abubakar Jabal Sunna, kai ma na baka minti 1. Daga kai sai mu ƙara mutum ɗaya ko biyu sai a rufe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Subhanahu wata'ala, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Ba doguwar magana zan yi ba, sai dan fatan alkhairi ga wannan majalisi kuma wannan malami namu. Muna roƙon yadda yake ɗawainiya da mu ta karatu, ya ƙoƙarin ya gaman tashi daga almajirai, muna ƙoƙarin karantar da addini. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi ma ya karrama shi haka ranar tashin alkiyama. Allah kuma ya tsare mana mutuncin malam, Allah ya tsare mishi imanin shi, Allah ya ci gaba ɗaura shi akan daidai. Muna roƙon Allah ya mana gudunmawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai ka mutunta lokaci, Malam Jabalu, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma shi ma da kuke gani da mun sakan mai abin ga da Allah kaɗai ya sa abin da za a ɓaro. Allah ya saka da alkhairi. Mutum na ƙarshe da zamu nemo shine Malam Usman Albayan, kai ma minti 1 zan baka. Sauran su yi haƙuri su zama an samu wakilci. Allah maɗaukakin sarki ya kuma maimaita mana.
In ya saki layi ba zan dawo da shi.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa farin ciki da godiya ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da halartar rufe wannan tafsiri mai albarka na bijimin malaminmu, Fadilatu Sheikh Alhafiz Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, yadda ya haɗa waɗannan fuskoki namu a wannan masallaci mai albarka, to Allah ya haɗa mu a gidan aljannar Firdausi haka. ‘Yan uwa sun gabatar da bayanai, mu nan wakilai ne na ainihin ɗalibai ɗaruruwa wanda dukkaninsu zukatansu suna nan. Muna hanya muna ta tattaunawa da wasu daga cikin ‘yan uwa irin su Malam Gidado, Malam Sani Kabo, kowa zuciyar shi na nan. Abin da ya hana su kawai uzurruka ne mabambanta. Mu kanmu akwai uzurrukan, muka daure muka zo domin a yi wannan rufewa ta wannan tafsiri ta bana tare da mu. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam albarka. A Malam Shanona ya ce kan na ɓallo ruwa, mu ba ɓallo ruwa muka saba yi ba, da kawai kasancewar ƙuruciya ne da kuma ƙuriyarinta. To shi yasa muna jin daɗin kasancewar malam a matsayin shi na malamin mu kuma uba. Idan ya ga mun ɗan yi wani wauta, wata ƴar yarinta haka, sai a ce to a dawo kan hanya. To muna godiya da irin wannan tunatarwan, kuma muna ƙoƙari godiya da su sakatare janar da suke wannan. Masu ganin cewa malam kamar ya tayar da mu ne, ko yana renon mu, ko yana kawwana mu ne dan mu riƙa kai farmaki ko raddi, su kwantar da hankalinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, malam bai taba kiran mu ya sa mu yi wa wani raddi ba tunda muke da shi, bai taba ba. Kuma ma in ma za mu yi, hana mu yake wallahi. Ba mu kuma ba mu taba mitin da wani ba, ko ai group a ce a tattauna a kai ma wani farmaki, wallahi ba mai iyaka. Kawai in muga ta kama ne sai mu kai, ko malam hana mu ma yake yi. Da haka wannan mutane su san wannan malam karatu yake ba mu kuma da tarbiyya, kuma ma in mun yi danne mu yake yi. Da haka muna roƙo Allah ya ƙara mu rayuwar malam albarka. Inda malam yana ba mu umarnin mu yi abin da za mu yi, wallahi sai ya wuce haka. To muna roƙo Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. To Allah ya saka muku duka da alkhairi, da waɗanda suka yi magana da waɗanda ba su ba. Akwai mutane biyu wanda su ne za su yi mana jawabi na ƙarshe. Akwai Darakta Janar na social media na Sahabatul Kiram, Malam Aliyu Muhammad. Daga shi kuma sai imam na wannan masallaci. Shikenan, sai mu maida abin magana ga malam yi mana addu'a a karkare.
Assalamu alaikum rahmatullah. Zan yi bayani na ko zan ɗora ne akan bayani da Malam Naziru ya fara gabatarwa. Asali wannan tafsiri gaskiya An fara shi da ƙudurin cewa malam zai ci gaba da tafsiri nan har illa masha Allah. Ba wata adadi na shekaru da aka ƙayyade cewa malam zai yi shekara 1, shekara 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20, ba wani adadi da aka ƙayyade. Tsarin shi ne, kuma mu ba mu toba da wannan ƙudurin. Tsarin shi ne malam zai zo nan a ci gaba da karantar da al'umma, kuma insha Allah kamar yadda an ka fara tun shekarar farko cewa lokaci bayan lokaci an samu dama za a iya shigowa a shirya lakca ga maza, a shirya ga mata. Insha Allah wannan tsarin zai ɗori. A matsayin mu, ku yi haƙuri in an ce an ɗau wani decision kila bai muku daɗi ba, gaskiya ne, ko dai ni ko Malam Usman ko kuma mu biyu, wasu na iya ganin muke ɗauka decision, kuma ƙa'ida ce. Yanzu ina tabbata muku wannan tafsiri kamar tun farko yadda an kai sanarwa cewa stations tsakanin gidan TV da gidan rediyo a ƙarƙashin wannan mu'assasa, ƙarƙashin kurawan malam, ba tare da yin sanarwa ba a nemi gudunmawa a wajen kowa. Mun yi sosin ɗin kuɗi, insha Allah bai kasa ga kusan naira miliyan 5 ba wurin ɗaukar nauyin tafsirai, wanda banda wanda su masu gidan sun ka ɗauka, wanda shi wannan ba Allah ke ɗauka. Wannan ƙarƙashin kulawar malam don karatun ya kai duk inda ake buƙata. Bayan shi, duk wanda ke bibiyar shafin malam zai ga cewa kusan duk shekara tafsiran da ake gudanar suwa nan tun daga na mata har zuwa na maza, muna amfani da StreamYard wurin maimaita karatu. Mu ɗauko karatu a fara tun daga na ɗai har zuwa na ƙarshe inda an ka tike, don a koma kuma a ɗora a sabunta mutane abin da sun ka saurara shekarar ta gabata. To wannan StreamYard ita kanta, dan ranar na ji Malam Husaini Abubakar Giro ya yi bayani cewa malam yana kashe kuɗi kusan kila naira 500,000 wurin wannan StreamYard. Hakikanin gaskiya yanzu StreamYard, Malam Husaini, abin da taka cin mu naira 1,920,000 shekara. Su a kuɗin da StreamYard ka cin mu yanzu don ɗora karatu da kuma ba wasu ƴan uwa da ba su da zarafin ɗaukar irin wannan abun su ɗora shafukansu. Akwai malamai manya da yawa wanda Allah haka. Kuma alhamdulillah, da a ce dukkanin malamai, Malam Prof Mansur Ibrahim Sokoto kwanan baya wata magana ya ce ana zargin malamai da hasada, ya ce ni alhamdulillah ban da ita. To magana gaskiya, wanda bai san shi ba bai san shi ba, amma yadda ya furta ka rantse har ga Allah, Malam Prof Mansur bai da hasada. Saboda ni Prof Mansur shine sanadin in san malam. Shi ya fara gayyata malam ya zo Sokoto ya fara yin tafsiri, ta nan na san malam, mun ka gayyaci malam matsayin mu na agaji, malam an samu na hatta kuɗin da mun ka tara da ba su cika, Prof shi ya ce muna in zo wuri ne an shi ciko mutum hayin ba malam, saboda kuɗin su wadata yadda Allah ya samu aiko ɗin mota a zo a dawo. Ga wannan lokaci naira dubu ina ganin 60 ce ba mun ka ba su daga Kaduna ya baro mai LD ko saboda hidima ya agaji. Malam ya ce in dai ya agaji sun ka buƙaci abu zai musu. So wanda ya dibe shafin mu zai ga akwai manyan maluma a Najeriya waɗanda Allah ji da su. Mukan yanko maganar malami mu ɗora, muna ya ɗauko pre-recording na complete ɗin karatun malami a ɗora. Da ahlus sunna za su haɗa kansu, musamman manyan malamai, su tasirantu. Idan baka ya ɗaura karatun wani matashin malami, kamar yadda Allah ya ce kurciya na jin su, to aƙalla manyan malamai wasu wasu ala ganin wulgawa karatukan juna, wanda zai rage gaba da hasada tsakanin hatta ɗaliban manyan malamai. Ni ba malami nake ba, amma dai ina da fahimtar cewa social media da kuka gani, aibunta da soke-soken da aka wa juna yana tasiri na ga yadda malamai kowa cinne ya keɓe sai karatu ne kawai aka gani a shafi. Wallahi ko da ka yaɗa karatu wani ba zai hana a gana ka ba. A taimaki juna, a ƙulla zumunci. Social media da ake ce ai hanya ce ta sada zumunta, to a sada zumuntar da ma'anarta hatta a wurin yaɗa karatukan juna. Wannan kenan. So abin da zan ja hankali akai, kamar da nace maganar da Malam Naziru yayi, hakikanin gaskiya duk abin da aka yi na gina masallaci hajiya ta yi. Saƙona kuma directly zuwa ga hajiya ne. Abubuwan da wanda ya ɗauki kusan naira miliyan 5 ya sponsor ɗin karatu don a yaɗa, to hakikanin gaskiya yana karatun yana wannan zai nuna ma yana da buƙatar duk abin da aka buƙata don inganta karatu. Ba za ku manta ba, yanzu kula ganin Ali yana zuwa yana dawa saboda sauti an kama akwai complaint, sai da an ka tabbatar da inganta. To wannan hatta matsalar generator nan ta ɗauke ta dawo, wallahi yana affected ɗin karatu. Matsalar wannan amplifier ɗin tana affected ɗin karatu. Waɗannan speaker tsarin yadda suke yana affected ɗin karatu. So don Allah muna isar da saƙo ga hajiya, in son samu na ta tuntuɓi malam. Malam yana da ƙwararrun injiniyoyi wanda ka hulɗa da su Kaduna, waɗanda duk abin da shi sauti, alhamdulillah, sun sani, sun iya, sun san yadda ya kamata. Kuma na tabbatar da hajiya wannan abin ba zai karanta ba, kuma tana da ƙuduri da niyya na ganin cewa ta haɓaka addini, domin duk wanda gina masallaci ya kawo malami ya aje, kuma ya kai shi wuri ingantacce aje, domin inda an ka aje mu, hakikanin gaskiya ba yadda za a yi a sauke mutum irin wannan ya waye sahiya ya ce ya rina abin da an kai mai.
So na kusa wanda zai sauke ka irin mai baka masauki ingantacce da kai da mutanenka, abin da shahi inganta masallaci bai gagare ta ba. So da korafin mu muna fatan waɗannan abubuwan, hatta wannan abin ga AC fan da akwai, muna tunanin cewa in son samu na a canza zuwa sola. Yanzu galibi amfani da generator shi kai ne kuka ne yana kawo ya shigo cikin karatu, amma na tabbatar da inda za a sa ko da panel bakwai na manya a canza fankokin na abin na ACDC na sola, na ɗaya sun fi waɗannan buga iska. Insha Allah masallacin nan zai zama a fara karatu a ƙare noise ko guda baka ji. In an inganta sautin nan, insha Allah waɗannan abubuwa inda abin da muke da ƙorafi su ne, muna kuma fata Allah ya sa a gyara. Amma ha ku da a jagoranci masallacin nan ku tashi a gyara. Idan ba a gyara ba, ni da Malam Usman za mu yi mataki, za mu ɗauki mataki, muna iya yanke hukuncin ciyato mu ƙara ba gaba. Amma ƙudurin mu shi dai a ɗore nan a ci gaba da karatu har illa masha Allah. Kuma ko banza nan santa ta, idan malam ya ciyo kilomita 200 da abu ya iso, ni ma inda ciyo 200 da abu sai ya iso, sai mu haɗu tsakiya. Yawa in an rabu sai kowa ya juya. Muna godiya, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka kowa da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Darakta, Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Aliyu Muhammad. Malam Aliyu Muhammad da akwai Malam Ali guda biyu da muke da su, wa'inda suna cikin wa'inda za mu ce gaskiya jigajigai a wannan duk wata tafiya da wata da'awar malam. Malam Aliyu gashi nan shi yana bayan kyamara, shi ba a ganinsa, wanda dai ya san shi ya san shi. Allah ya sani yana cikin masu ƙoƙari ma da'awar nan, kusan na ce ya yi deducting kansa ma da'awar malam. In ka ce masa ya tafi can sai ya ce to in ya tafi kuma malam ya neme shi a za a yi. So in kaga ya tafi wani wuri lalurar kansa, to malam ya ba shi red line, green line, ya ce mai ya tafi, alamu babu komai. Da haka yana buƙatar addu'a da kuma wani abu da yake so ya biyo baya, yana dai buƙatar addu'ar ku. Abin da yake yi Allah ya bashi sabati da istiqama, sannan kuma abin da ya tunkaro shi Allah ya shige masa gaba, Allah ya masa jagora a kai. Abu na ƙarshe da zamu nema shine akwai imam na wannan masallaci, in yi jawabinsa, sannan akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da suke zuwa ɗaukan karatu, akwai kyauta ta karramawa da suke so su yi ma malam. Ban sani ba kyautar na kusa? To in tana kusa zuwa a bashi, sai imam ya zo ya jawabinsa, daga nan sai a karkare. To shikenan, to shikenan. A'a, ba sai kan bashi tun da ya ce. Bashi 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 to shikenan. A ya kusa, a ya kusa. Bari bari ya kusa. Ya tun da ya kusa a buɗe, jama'a ba su shaida. Zaki suna ka ce hoto ne, to shi wannan
Shi wannan mai sana'a hoto ne.
Yawa.
Yau shi ya gudunmuwar da zai iya bayarwa kenan. Saboda haka kuma uzuri, mai sana'a hoto ne. Mun san ana rikici a harkar hoto tsakanin 'yan salafiya ko? To mu salafiyar tamu ba mai zafi ba ce.
Allah ya saka ma da alkhairi, muna godiya. A ina imam?
A mako mai ai.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kamar jiya muke jawabai akan za a buɗe wannan tafsiri. Alhamdulillah, gashi Allah ya kawo mu yau rana 25 wurin rufe wannan tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, kuma abubuwan da malam ya faɗi Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da su duniya da lahira. Gaskiya ba wani dogon jawabi da zan yi, dukkanin abubuwa da ya kamata a gabatar yan uwa sun gabatar. Godiya ta musamman ga su kansu masu wannan wuri da kuma ɗaukar nauyi, shi malam da tawagarsa da dukkanin wani mai zuwa saurare, maza da mata da yara da manya. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya, kuma Allah ya azurta mu da ci gaba da sauraren karatuttukan ko da bayan Ramadan dan amfanuwa da abubuwan da aka gabatar. Insha Allah ta'ala bakin nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka ba shi wani bala mai manja ɗin ina da wani abu da zan a ‘yan uwa da suka yi takanas ta garuruwa suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai sun nuna ‘yan uwantaka. A Kuma ina musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sa mu ci gaba da zama da juna don Allah da haƙuri da juna wajen zaman tare. Maganar da Malam Husaini ya ce mutane su daina raina ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Tabbas ƙasar nan Allah ya mana ni'ima. Kuma in kuka lura da yanayin da ake ciki a yanzu, da yadda mutane ake ta tururuwa ana gudu wajen zuwa umara, ta yadda an ciki biza ma ta yi wahala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wani koke-koken da ake a ƙasar nan ƙarya ne, rashin gode ma ni'ima Allah ne kawai. Wadaka Allah kuma ya ce la in shakartum, wallahi in kun gode zan ƙara. Amma wallahi muddin mutane suka ci gaba da wa Allah butulci, suna ganin Allah bai raga musu ba, to shi kuma haka zai ci gaba da danno matsala har sai an kai inda an gamsu cewa to ba ana cikin matsala ba. Abu na biyu, bayanan da Malam Asadu Sunna ya amore da shi dan uwa Hamza Albayani yayi, so ni ina ganin su sun sani cewa yana cikin abin da nake ƙoƙarin taƙaita kaina da abin da ya shafi rigima ce ta cikin gida tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna, in ba abu ya ƙure ba to nakan iya ƙoƙari na gurin kauce ma wannan abu. So ku yi ƙoƙari wajen ku shagaltu da karatu da karantar da mutane. In ma har raddi za a yi, to ya zama to raddin a wajen sunna ba a cikinta ba. In kuma ya kama sai an yi, to a yi ƙoƙari a yi shi da uslubi mai kyau wanda ilimi ake ƙoƙarin a fitar, ba cin mutuncin mutane ba, wanda sai ya zamanto kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Cikin 'yan uwa da zan iya ba da misali da su waɗanda gaba ɗaya a rayuwata sau ɗaya na taɓa haɗuwa da su shine Malam Anas Idris na Kano. Kaga da ka ga gashi matashi ne, bai da shekaru da yawa, amma dan mutumin da yake munsifi yana bibiyan karatuttukan Malam Anas, ya san yana da mutunci da taka tsantsan da kiyaye alfatsin da ya kamata ya amfani da su ko da lokacin da kuka saba da shi ne. To yana da kyau mu ƙoƙarin mu bambanta abu biyu tsakanin raddi da cin mutunci na ilimi. In kai raddin matsala ta karatu, duk wanda ba karatu ya koya ba ba zai iya raddin matsalar ba. Amma aka sauka babin karatu, to ana iya shiga wani layi. Shi yasa hatta yan bida'a a Najeriya, kamar yadda wani ya faɗa, za ku ga kusan yanzu duk shekara sai sun kawo wani topic wanda a cikin Ramadana za su shagaltar da ahlus sunna, a tafi a yi ta rigima maimakon ku karantar da mutane tafsirin Qur'ani. To in sun kawo, in a Ramadana ne, to ya kamata ma mu haƙuri mu bar matsala ai banza da ita, a bari bayan Ramadan a koma mata. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Ku duba ku gani, cikin shekara 5 ɗin nan, kowace shekara wani sai ya samu wata ƙadiyya ya ɗauko ya kawo, ita ce za ta zama hadisatul yawmi, a ta tattaunawa a kanta. To ina ganin haka ya kamata a yi ƙoƙari a zama a shagalciya, za a yi karatu, ya za a karantar da mutane. Sanda duk ta kama wata matsala za ka tattauna ta, to tattauna ta da duk wanda ke sauraron ka ya fahimci harshe na ilimi kake magana da shi. Kuma hatta yan bidan, abin da na faɗa kenan, in Ahlus sunna suka yi haƙuri, ko ku ƙyale su su yi zagi, su yi rashin mutunci, ko karatu kuka koya. Cikin yanzu abin da ya ta bani mamaki, ni mamaki ma na zauna ne ta yi yanzu, cikin waɗanda kwanan nan aka zo ana ta rigima tsakanin takalmin annabi ya fi wani kowane ne, a cikin su fa akwai waɗanda suka fito suka ce salatul Ibrahimiyya wanda Annabi Muhammad ya faɗa da bakinsa mai albarka, suka ɗauko wani salatin da ba na annabi ba suka ce wancan ya fi na annabin daraja. Ko ba su ɓoye wa duniya ba, ba su ji nauyin faɗar haka ba fa. To shi ne abin yake ban mamaki. In dai an yadda duk abin da yake da alaƙa da annabi nashi ya fi na kowa, to bai kamata ba inda mutunci salatin da annabi ya karantar da wanda wani ya karɓo ka zo kana faɗa wa duniya ba ka jin nauyi, kana cewa wallahi wancan wanda ba na annabi ba ya fi na annabin. Ko gobe a ganka ana rigima da kai akan takalmin annabi, kuma can ka ce wani wanda ba na annabin ba ya fi na annabin, kuma nan ana rigima da kai akan takalmin annabi. Kaga wannan rashin mutunci ne. Alfazazi cewa ifa ala kulli fannin faddala Allahu qawlahu safannahu, akan kowane fannin sai ce bi an farrada dinal qawima wa sannahu. To in dai an yadda akan kowane fanni Allah ya fifita fannin annabi, to bai kamata ba in ma za a yi magana.
To wani ne ya kamata yi wannan maganan, amma ba wanda ya ce abin da ya fito daga bakin annabi wanda ya karanta da mutane ba, wanda gaba da bakin annabi ya fito ba, saboda ya fito ta hannun wani shehi, na shehin ya fi na annabi, kuma gobe a gaishe yana rigima kan takalmin annabi. Kaga wannan rashin mutunci ne ai. An fahimta ai. To magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da Sayyidi Ali ya faɗa akan Professor Mansur Sakkwato, ya ce bai da hassada. Da gaske ne, mu mun zauna da shi. Maganar da Profesa Mansur ya faɗa da gaske ne. Rashin hassada ce ma ta sa yana malami, a lokacin da aka buƙata ana buƙatar mu zo Sakkwato, bai kalli shekarunsa da mustawarsa a ilimi ba, ya ce mu zo, kuma ya ba da duk gudunmuwar da ya kamata ya bayar. Sannan yana daga cikin malaman da ga ana ɗora karatuttukan kai, balma hasali ka je Sakkwata ka gani, yana cikin malaman da ya bar mumbarin shi kowa yana iya zuwa ya hau mumbarin. Wannan ya nuna maka cewa to maganar da ake faɗa ana cewa hassada aikin malamai, malamin da ba na Allah ba shine hassada aikin shi. Wannan ita ce gaskiya. Ke yasa a wannan mawqifin ba za mu taɓa mantawa da shehin malamin Malam Abubakar Saminaka. Shi ma dukkan gudunmuwar da ya kamata a ce malamin ya ba ɗalibi don ya zama wani abu, musamman wacce take da alaƙa da karatu, ya ba mu. Bai damu mu je wajen karatu ba mai ilƙa'in abu, ko da ana ganin abin da za mu faɗa a baki ya fi nashi, wannan bai damai ba. Sannan galibin mu'amala in mun jera mana tafiya da shi, in ba mu muka ce maka wannan malamin ba ne, ba ka gane ba. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari, in kana malami to wannan mugun ciwon ka nisanta kanka daga gare shi. Kuma yadda sai dai Ali ya faɗa, tallata abin wani na alkhairi bai fasa abin da Allah ya tsara sai ka zama a rayuwa ka zama ba, wallahi za ka zama. Wannan yasa kaga shafin ma a sake ki shi ma kowa muna ɗauko karatun shi mu saka dan alherin muke. A yanzu kwanan nan baban ne dune ba da ya tashi yana ba addinin kariya, muke ɗauko karatun shi ana sakawa awa, saboda addinin muke kallo ba kanmu ba. Ba ruwanmu da a san shi, a san shi mana, in an san shi sai mai to Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kallahu dan faɗi wasu kalmomi sai ka rufe mana taron.
Kuma
kafin ayi addu'ar, akwai masu tambaya yadda za su samu karatun malam. So akwai namba da za mu bayar, amma don Allah banda kira, banda kira ta WhatsApp ko kira ta direct. Kawai in kana neman ya dinga turo ma karatu ne, ka yi sallama ka ce karatun Malam Asadu Sunna kake so, insha Allah za ka samu. Amma dan Allah banda kira, muna ƙara roƙo, banda kira. Number shine 080 2131 0520, 0802131 0520, 08021310520. Wannan shine number da za ku yi magana, insha Allah za a ci gaba da baku karatuka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato ‘yan uwa, na gode kuma na ji daɗi da wato da wannan karramawa da aka yi mani. Wato babban jin daɗi na yadda ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada min yau gani ga Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ga mun zanna wuri guda wanda haka ba taɓa faruwa. Wallahi na ji daɗi. Bisa ga ni, saboda irin duk mutumin da ke ƙoƙari ga karantar da sunna irin yadda Malam Musa yake, kai in dai kana da sunna dole ka ji daɗi lokacin da za ku haɗu da kai da shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan sanadiyar shi, wato ga samarin sunna nan waɗanda nika gani ga social media, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa huskokina da su yanzu, ga sunan ne ina ganin su suna na hita ga huskokinsu. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka mana ku. Wato dalilin waɗannan sunna tana samun kariya ga waɗanda
Suka son su shigo su ci mutuncin sunnan. Waɗanda ba su yin magana suna zanne gidajensu, to amma dalilin waɗanga kuma ana jin tsoron a taɓa su. Malam ya yi magana kan shubuhohi na 'yan bid'a yanzu waɗanda suka kawo wa. Yanzu kawai maganar da wani malami ya yi, malamin Abuja, malamin masallacin Abuja, ya ce yana da malamin da wai yake sabke Alƙur'ani cikin minti 30. To wannan shubuha ce kawai. Ai abin da yake nuhi, yana nuhi in ya aza shi ga kai yana iya sauke shi cikin minti 30. Ba yana magana ne kan bai ba cewa yana karanci Alƙur'ani cikin minti 30 ba, cewa yana iya sauke shi ya aza shi. Kaga ya ɗauki hankalin mutane, ya sa mutane ana tarandin. Wannan shirme ne kawai dama yake yi. Na ɗai kenan. Kaga magana da ake yi hadisul ahad, ai idan ba su ce hadisi ko da ya inganta ba, ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba, ya za ku yi maganin bid'a su? Tunda hadisan gane ka roshe bid'a. To in suka sama mutane shubuha, duk lokacin da suka kawo bid'a sai a ce to ai dama ai hadisan ma na zato ne, dama hadisan na zato ne. Shikenan sai su rudar da mutane su yi wani wuri da su. To suna da waɗanda shubuhohi da yawa ƙwarai da gaske. Malam Musa, Allah ya ƙara ƙarfafa ka, Allah ya ƙara ƙarfafa ka, Allah ya ƙara ƙarfafa ka. Wallahi na ji daɗin ganin samarin ga, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Allah kai da kai sanadin ma haɗuwan mu da su, Allah ya saka maka da alkhairi. Wadda ta ɗauki nauyin wannan lalura ta wannan tahiya, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ji kan Baba Gusau, Allah ya ji kan Baba Gusau. Shine wanda ya assasa tahiya ta Malam Ahmad Umar Kanoma. Allah ya saka mashi da alkhairi. Yanzu gari batta can yana ci cikin kabari. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Ita kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Kai kuma da kaka tasowa ka baro garinka ka zo, ka baro iyalinka ka zo, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya aza maka aikin ga mizani. Allah ya aza maka shi ga mizaninka. Ƴan uwa da kuka halarta nan wurin, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ga kuma ɗan ɗanmu nan Malam Husaini, Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka. Ga kuma Asadus Sunna a more, ina gani ana ta cakwakiya da shi wallahi. To Allah sai ya alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. اللهم اجعلنا في الدنيا مهتدين، وفي الآخرة مرحومين، وبداعتك آملين، وعن المآسي هاربين، وبنعمتك شاكرين، ومن الفتنة سالمين، ومن البلاء محفوظين، ومن الشدائد محجوبين، وعند الموت فرحين، وفي القبور ثابتين، ومن النشور آمنين، وعلى الصراط جاوزين، وفي الحول واردين، ومن نظر إلى وجهك الكريم متمتعين في أعلى الإليين، ساكنين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكفنا شرا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri.